Kamata a taimaka ma Nijar a matsayinta na makociyarmu.
Ba masu bautar da ita ba ko?
Haka.
To abin da ƙasashe na ECOWAS ya kamata su fahimta kenan. Dalili na biyu kuma, Faransa nan muna rikici shekara 14.
Haka.
Muna fama da yaƙin Boko Haram. Akwai zargi mai ƙarfi cewa Faransa da hannu a shi wannan yaƙi na Boko Haram.
Haka.
Shekara 9 muna fama da yaƙi tsakanin da bandit. Akwai zargi mai ƙarfi cewa Faransa tana da hannu a wannan.
Haka.
Mu kenan cikin gida. Najeriya kenan.
Haka.
Idan muka ɗora fahimtar mu akan haka, anya daidai ne mu rungumi Faransa
Kuskure ne.
mu saki Nijar?
Kuskure ne babba.
Biyu kenan. Na uku, abin da ba ECOWAS bai kamata gane, ita Najeriya kamata gane yanzu. Kafin a activating forces na ECOWAS, 1980 an yi ECOMOG.
Haka.
ECOMOG sun shiga tsakanin Liberia da Sierra Leone, sun kawo zaman lafiya da sauransu.
Haka.
Biliyan nawa aka kashe a wannan abu?
Ana maganan biliyan 8 na dala.
Biliyan 8 na dala.
Haka.
A wani lokacin kenan.
Haka.
Biliyan 8 na dala.
Ana maganan kusan triliyan 7 zuwa 8 kenan.
Triliyan 7 aka kashe.
Haka, a naira.
Waye ya samar da wannan kuɗaɗen?
Kusan duka Najeriya.
Najeriya ce.
Haka.
Muna da wannan kuɗin yanzu?
To, wataƙila za su ciyo bashi.
Abin da yake ya kamata gwamnatin Najeriya ya kamata ta ciyo bashi wato a yaƙi Nijar, me hana ta ciyo bashi a yaƙi Boko Haram da bandit?
Masha Allah. Wannan
Wannan shine abin tambaya din.
Tabbas.
To abin da ya kamata ita kuma gwamnatin Najeriya ta tambayi kanta kenan. Muna da kuɗin da za mu yi wannan yaƙin? Ta tambayi baban gidan nawa ya kashe?
Haka.
Lokacin shi aka yi ECOMOG.
Da Abacha.
Da Abacha sun tambayi kansu. Tambaya ta uku kenan.
Haka.
Tambaya ta huɗu. Idan ECOWAS sun shiga Nijar suka kifar da gwamnatin soja suka ɗauko Bazoum suka ɗora, ya za a su fita daga Nijar? Suna da exit plan?
Lalle ko abin
Sun tambayi Amerika da ita da Amerika suke ƙoƙari su taimaka su wato su ja ra'ayin ECOWAS su shiga. Sun tambayi Amerika da ta shiga Afghanistan ya aka yi ta fita?
Abin dubawa ne.
Ko idan sun shiga suka ajiye Bazoum, za su gaba da gadin Bazoum ne har sai tam ɗin Bazoum ya ƙare an sake zaɓe kafin su fito? In haka ɗin ne ma ya za a yi su fito ɗin?
Haka.
Sun tambayi kansu?
Prof.
Waɗannan shine tambayoyin. Sannan akwai yanayi na cikin gida da ya faɗa wannan Nijar ɗin ya shafa. Nijar, ina tausaya Nijar domin in ba hankali ba za a iya yaƙin basasa a Nijar sanadiyar wannan abu. Ya kamata shugaban Nijar da malaman Nijar da masu faɗa a ji a Nijar gaskiya fi billahi su yi ƙoƙari su yi karatun ta natsu. Ba su da wata ƙasa da ta wuce Nijar.
Haka.
Ina gudun matsalar ta ƙabilanci ta iya faɗuwa Nijar.
Haka. Allah ya kare.
Domin kafin a yi zaɓe a zaɓi Bazoum, Nijar tana fama da 'yan tawaye. Arewacin Nijar. Waɗannan buzayen Larabawan 'yan tawaye.
Su kamar shi Haka.
Wanne yake ana ƙabilar Bazoum kenan. Waɗannan mutanen sun ajiye makamansu ne fa saboda tawayen da ake yi suke yi shine an an wato an ba a komai da su.
Siding ɗin. Ba a yi haka.
Kamar yadda Inyamurai a Najeriya suke cewa ba a komai da su, haka su ma suke cewa ba a komai da su.
To.
Suka ɗauki makami domin samun kansu tasiri a siyasar Nijar.
Haka.
Allah ya taimaka Bazoum ya fito daga cikinsu har yayi takara.
Da kuma yi nasara.
Ya yi nasara. Wannan nasarar da yi, shi shugaban 'yan tawaye na Nijar ɗin ai shi aka ba minista na cikin gida.
To.
Dalilin da ya sa kenan tawayen aka samu sauƙi.
Dole. Kawai ma ya ƙare.
Ya ƙare. To ya aka yi Bazoum ya yi takara, ya takarar Bazoum ta kasance? Hama Amadu wanda aka yi takara da shi da Bazoum ɗin, ɗan ƙabilar Zabarma ne, ba Zabarme ne.
Haka.
Su waɗannan sojojin Zabarmawa ne. Kuma Bazoum dama ana cewa shi ba ɗan ƙasa ba ne, ba abin da ba gaya Bazoum ba, Allah ne ya yi Bazoum har ya samu shugabancin ƙasa.
Me sauran ƙabilu na Nijar su fasara wannan juyin mulkin kenan?
Dan ba kabilar su bace.
Dan ba ƙabilu ba su wace. To yanayin tsarin Nijar gaskiya dole ne zabarma, duk yawancin juyin mulki da ake zabarma suke yi. Abin da yasa zabarma suke sama, su suke da ilimi.
Kuma sun fi yawa.
Hausawa ƙaramin kabila ce, ba Hausawa su suke da kashi 60 bisa 100 na Nijar.
Na'am. Haka sun fi yawa kenan.
Eh, minorities ne su zabarmawa minorities ne su.
Sai dai ilimi.
Sai dai suna da ilimi, sun mamaye soja. Sun mamaye soja. Saboda haka rashin yawan su ba zai ba su dama su fito su yi takara bisa tsarin demokaradiyya su zaɓe ba, saboda ba su da yawa, kamar daidai inyamurai suke a Najeriya.
Haka. Ga ilimi amma ba su da yawa.
Yawa. ba Yawa. To saboda haka in dai yawa ne, yawan ƙuri'a ne zai sa su ci, to ba za su ci ba. Ta hanyar kaɗai za su yi tasiri ta hanyar wannan abu.
Tunda suna da yawa a cikin wannan ɓangaren.
Saboda Yawa, tsarin kamar Hausawansu da Fulaninsu da Buzayensu ba karatu suke ba, kamar da mu ma a da, ko da yake muna mu yanzu Hausawa mu yanzu sun taso suna karatu.
Gaskiya ne.
Mu ma a da Hausawan mu da Fulanin mu da Kanurin mu ba karatu muke an fi yarda da kasuwanci.
Gaskiya, an fi yarda da kasuwanci.
To su ma haka suke a da. To abin da zai faruwa yanzu sakamakon wannan, 'yan tawayen arewacin Nijar ɗin sun fara kaɗa ganga. Sun fara kaɗa ganga fa suna nema su suna nema su tada suna nema Suna nema su tada kai baya.
Suna kamar ƙabilanci aka yi wannan juyin ba don ci gaban ƙasar ba. Babbar matsala.
So wannan haƙƙi ne na shugabanci na Nijar su bi a sannu, su yi ƙoƙari su fifita kishin ƙasa fiye da kishin ƙabilanci. Su dai maƙotanmu ne, sun ga da ƙabilanci ya kai mu ya baro.
Gaskiya ne.
To kada siyasar ƙabilanci su yadda ta yi tasiri a zamantakewarsu da siyasar su kamar yadda siyasar ƙabilanci ta yi tasiri a Najeriya. Wannan kenan. Sannan me muka ɗauki wannan abun daidai ne? Nijar fa Najeriya ce mai magana da harshen Faransanci. Najeriya fa Nijar ce mai magana da harshen Turanci.
Gaskiya ne wannan.
Sama da shekara 1000 al'umma ɗaya muke.
Tabbas.
Tun kafin Tura su zo.
Haka yake.
Tura ne fa suka raba mu.
Tabbas.
Suna da Zabarmawa, muna da Zabarmawa. Suna da Hausawa, muna da Hausawa. Suna da Fulani, muna da Fulani. Suna da Kanuri, muna da Kanuri.
Tabbas. Duk dai abu ɗaya ne.
Duk abu ɗaya ne. Addinin mu ɗaya.
Gaskiya ne.
Al'adar mu ɗaya.
Tabbas.
Masarautar Daura ta shiga wani yanki har cikin Nijar.
Haka. Ga Sokoto.
Masarautar Katsina ta shiga wani yanki har cikin Nijar.
Haka.
Sarkin Maraɗi ana ce mai Sarkin Maraɗin Katsina.
Gaskiya ne.
Sarkin Katsinan Maraɗi kai, sorry.
Sarkin
Sarkin Katsinan Maraɗi. Sokoto Caliphate ta shiga wani yanki har cikin Nijar.
Ga Kebbi. Haka. Gaskiya ne.
Rabin mutanen Kamba na Kebbi suna da kakanni a Nijar.
Sosai kuwa, har gobe.
Kamar yadda na gaya maka, mu muna shi yasa da mun yi magana kakanni kamar a kaina ne kaina misali. To rabin mutanen Kamba suna da kakanni a Nijar.
Nijar, haka.
Idan ka ɗauko bam ka tarwatsa Damagaram, mutanen da za ka kashe, kawai ka ce ka kashe mutanen Babura da Kazaure.
Babura, gaskiya ne wannan.
Idan ka zo ka ɗauko bam ka tarwatsa mutanen Maraɗi, kawai ka ce ka kashe mutanen Katsina ne.
Jibiya.
Jibiya. Ka ce kawai ka kashe mutanen Katsina ne.
Gaskiya ne.
Tsakanin Maraɗi, amin, tsakanin Sokoto zuwa Lagos tafiyar awa nawa ne? Tafiyar awa 13 ne. Amma tsakanin Sokoto zuwa Niamey tafiyar awa 6 ne.
Kaga an mun fi kusanci kenan.
A tafi, amma wato abun nan kenan geographically ma.
Mun fi kusanci.
Tsakaninmu da Yarbawa, tsakaninmu da Niamey da mutanen Niamey, su waye suka fi kusa?
Awa 6, awa 13.
Su waye maƙota?
Bambanci kusan ninki mutanen Niamey.
Mutanen Niamey.
Haka.
Kamar yadda na faɗa, al'ada ce, tarihi ne, dangantaka ce, tsohuwar dangantaka fa.
Gaskiya.
Wannan in abin da ake so ya faru ya faru, Allah ya kiyaye, wannan dangantaka fa ta shekara 1000 fa an gurgunta ta kenan.
An gurgunta ta, gaskiya ne.
Tsakanin kullum daga Litinin zuwa wata Litinin din, Allah kaɗai ya san mutanen da suke zuwa daga Niamey, Maraɗi da Magaran zuwa Kano. Kano kaɗai, banda sauran garuruwa. Daga Nijar su zo su koma.
Cinikayya da sauransu.
Wannan zirga-zirgar, in wannan abin ya faru, an takaita ta. Babu zirga-zirga.
Ko yanzu kusan haka.
To idan babu zirga-zirga, kayayyakin da ake zirga-zirgar da su, ake safara da su, ba za su yi moving ba, ba za su shiga, ba za su fita ba.
Idan ba su shiga sun fita ba, kuɗaɗe ba za su shiga ba, ba za su fita ba. Idan kuɗaɗe ba su shiga sun fita ba, ba za su kewaya wajen mutane ba. Idan ba su kewaya wajen mutane ba, talauci ne zai zafafa tsakanin mutane.
Sosai zai ƙaru.
Zai karu. Idan talauci ya karu tsakanin mutane, ku jami'an tsaro ne, akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin talauci da rashin tsaro. Kuma dama yanzu ba tsaron ne muke da shi ba.
Gaskiya.
Rashin tsaron ake so a samu mana kenan. A halin yanzu akwai ƙauyuka tsakanin Jibiya da Zamfara, tsakanin Katsina da Zamfara kai, sorry. Akwai ƙauyuka a halin yanzu hukumar Nijar ce take ba wannan ƙauyukan tsaro. Ba fa ƙauyukan Nijar ba ne fa.
Ƙauyukan Haka, haka.
Ƙauyukan Najeriya ne fa. Yanzu ƙarƙashin inuwar tsaron fa Nijar wannan ƙauyukan suke a halin yanzu. A halin yanzu muna da 'yan gudun hijira 300,000 a Nijar. Wannan abin in ya ɓarke, 'yan gudun hijira daga Nijar miliyan nawa za su shigo mana nan? Da ga su kuma ga su da 'yan ƙarin 'yan gudun hijiran namu. Ya za su ya za a kenan?
Akwai matsala.
Akwai matsala kenan. So na farko dangantaka za ta lalace, aminci zai rauni,
Sosai.
yarda za ta yi rauni,
Haka. Harkar tsaro za ta ƙara taɓarɓarewa.
zumunci za ta Harkar za ta ƙara taɓarɓarewa.
Haka.
Akwai auratayya tsakaninmu, ‘ya'yanmu, wasu daga cikin ‘ya'yanmu da matan Nijar muka same su, ma'ana kenan ‘ya'yanmu jikoki ne na Nijar.
Haka.
So in an kashe su, an kashe kakanninsu kenan.
Haka. To Prof, idan misali tun daga lokaci yana ta tafiya, idan yanzu misali da a ce shugabancin tarayyar Najeriya ko kuma su ECOWAS ɗin za su ji ka, wace shawara za ka ba su?
Shawara nan ba su shine su masu ba hankali kawai, abin da faɗa kenan. Juyin mulki, kai tsohon soja ne. Juyin mulki a Afirka yana ɗaukar abin da muke kira bush fire effect ne fa. Wata ƙasa ce fa ƙwaya ɗaya ta fara, yau ƙasashe nawa ne suke ƙarƙashin juyin mulkin soja? Wannan juyin mulkin fa ba lalle ne fa ya tsaya a Nijar ba.
Wato wutan daji ne mai kururuwa.
Wutar daji Yauwa, idan wutar daji ta fara a wani ɓangare na dajin, sai fa ta dangana da wani ɓangaren daban.
Haka.
To abin da ya kamata su yi, ni da shawara zan ba su, su kuma su dubi kansu. In gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa kan naka ruwa. Maimakon su tsaya suna shiga abin da bai shafe su ba kai tsaye, ƙoƙari za su yi lallaba gemun su wuta, su inga ruwa, su lallaba gemun su ruwa.
Ruwa. Haka. Haka.
Matasan da ke cikin ƙasashen su, su ba su aikin yi.
Mm.
Yan kasuwan da suke cikin ƙasashen su, su buɗa musu, su bunƙasa kasuwancin su.
Haka.
Yan makarantar da suke cikin ƙasashen su, su samu musu yanayi na karatu, na koyo da koyarwa cikin sauƙi. Mutanen da ke cikin ƙasashen su, su ba su yanayi na tsaro.
Mm.
Manoman da suke cikin ƙasashen su, su ƙoƙari su tallafa musu su aikin noma.
Haka.
Masana'antu, 'yan kasuwa da suke da masana'antu na cikin ƙasashen su, su ƙoƙari su tallafa musu da jari, wato su bunƙasa wato masana'antun su. Sai haka ta tabbata, za a samu yaɗuwar arziki har a tunanin ma juyin mulki ma ba zai zo ba. Ni in aka ce in ba da shawara, ni wannan shawara zan bayar kenan.
To Professor, kana ga kamar yanzu a tarayyar Najeriya kamar ana ga kamar su sojoji waɗanda ake zaton za su iya yin juyin mulkin nan, kamar gwamnati ta riga ta dumbuza musu dumbujan kuɗi, in ji ɗan ƙwairo, kuɗi ya wadace su. Kana ga za su yi tunanin yin juyin mulki tun da misali watakila mutum ne bai da ko a gidan kansa a garinsu, an ɗauko an bashi babbar kujera wadda yanzu yana ga kuɗi ba matsalarsa ba ce, kuma dama kusan wasu abubuwan dan kuɗi ake yi. Kana ga juyin mulkin zai yi a Najeriya ko kuma kana ga sai dai ta kamar bore ta al'umma?
Ba fata muke ba, ba ma fata, ba ma fata ya yiwu, amma ba ma son ya za a yi kuwa hakan ba za ta kasance ba. Shine na faɗa, a inganta rayuwar mutane. Sojoji suna amfani da abin da muke kira collective emotion ne. Suna auna emotion ɗin mutane ne fa.
Suna da buƙata ko ba sa buƙata.
Yau ba sa buƙata. Abin da ya faru a Nijar, ba gashi mutane sun fito suna ta murna da abun ba?
Haka.
Sai da suka auna
Za a goya musu baya?
mutane za a goya musu baya ko ba za a goya musu baya, kuma wanne yanayi ne yake sa a goya musu baya? Wanne yanayi ne?
Hali da ake ciki.
Halin da ake ciki, matsi.
Haka.
Shugabanni in suna da wayo fa, abin da ya kamata su yi kenan.
Haka.
Lalle lalle su tabbatar cewa mutanen su ba sa cikin matsi, sai a zauna lafiya. In ma sata za ka yi,
Haka.
ka samar da yanayi na abinci, abinci bai gagari talaka ba, ka je ka ta satar ka.
Haka.
Najeriya fa yanzu rayuwar dabbobi ake yi. Dabba.
Kamar yaya?
Rayuwa ita dabba Allah ya ci ta ba abin ta sani daga ta yi jima'i sai ta ci abinci. Ba ta tunanin komai, ba ta tunanin ta je banki ta ajiye kuɗi.
Mm.
Ba ta tunanin ta yi ƙere-ƙere, ba ta tunanin ta kafa masana'antu, ba ta tunanin ta sai gida, ba ta tunanin ta zuba jari, ba ta tunanin ta je duniyar wata, ba ta tunanin ta je duniyar ruwa, ba ta tunani ta je shaƙatawa Ingila da Amerika da Dubai da sauransu, ba ta kawai
Tunanin ci da sha.
To yanzu fa gaba ɗaya an takaita tunanin ɗan Najeriya akan abinci fa.
Gaskiya ne wannan, gaskiya.
Al'ummar da aka takaita tunaninta akan abinci, dole wannan al'ummar ɗin fa ba yana akwai aya tambaya.
Gaskiya ne. Prof, ga lokacin kamar yana nema ya cin mana, amma a cikin minti 2 da me za ka karkare? Ta yiwu akwai wani saƙo wadda ni ban tambaye ka ba, amma yana nan cikin zuciyarka kana so ka isar ma al'umma da watakila masu mahukuntan a wasu ɓangare, cikin minti 2.
To, al'umma zan gaya musu na farko shine an a ƙarƙashin wannan yanayin, in kai mai halin cin bashi ne, ka rage cin bashi shine. Sannan abin da zaka iya shi zaka yi, kada ka kashe fiye da samunka. Kada damuwa ta dame ka har ta jefa ka cikin wani yanayin da kuma za ka jefa kanka cikin ha'ula'i da kuma iyalinka cikin ha'ula'i. Ka ɗauka ba mai taimakon ka sai Allah, sai kai kanka. In ka tafi da wannan tunanin, za ka zauna lafiya.
Haka.
Kuma Allah ne ya faɗa, duk inda ka ga tsanani akwai sauƙi.
Sauƙi na nan.
To kada ka fidda rai akan sauƙi ɗin.
Haka.
Kowane lokaci zai iya zuwa, amma muna so ya zo mana ta hanyar da za mu iya ɗauka. Kada ya zo mana ta hanyar da ba za mu iya ɗauka ba.
Haka.
Domin yawanci juyin juya hali da ake ƙasashe na duniya da suke yi, ake halakar da mutane, daga baya a samu sauƙi, a samu ci gaba, irin wannan halin ne yake jawowa.
Shi yake jawo. Haka.
To ba ma so mu samu da sauƙi mu ta hanyar juyin juya hali.
Gaskiya ne, Allah ya To.
Allah ya kare. Kuma shugabanninmu, Allah ya ɗora musu tausayin al'umma.
Amin.
Kuma Allah ya iya musu, Allah ya shige musu gaba. Su kuma al'umma, duk abin da za su yi su jefa kansu cikin matsala da hukuma, su kiyaye. Wannan shine kawai.
To, mai kallo da sauraro, yanzu kan dole mu gintse shirin daidai wannan lokaci, saboda ɗan lokacin da aka ɗeban ma shirin ya cin mana. Kuma ga shi Profesa yana da abubuwa da yawa wanda ya kamata mu tambaya ya ba mu amsoshinsu, amma saboda lokacin sai dai kuma mu roƙi shi Profesa a wani lokacin idan ya sake ba mu wata dama mu dawo domin mu ɗora daga inda muka tsaya in mai duka ya kai mu. A madadin shi babban bakon namu na wannan lokaci cikin wannan shiri na Daga Taurarinmu, wato Profesa Sani Lawan Malumfashi, sai shi Abubakar Rijau, babban editanmu Yahaya Birnin Gwari, ni Abdullahi Bakoji Adamu na shirya na gabatar nake cewa mu haɗu a wani shirin idan mai duka ya kai mu. Bisala.